Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da kuma wato sauran ƙasashen duniya akan wato abubuwan da ke faruwa, har da rikici akan wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda yanzu haka wato Isra'ila ta ce a shirye take da ci gaba da wato tattaunawa da wato ƙungiyar Hamas kan yarjejeniyar wato tsagaita wuta a wato yankin na Gaza baki ɗaya. Kamar yadda wato sanarwar daga gwamnatin ta nuna, wato wannan sanarwa ta wato Firaministan wato na Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya gana da wasu wato manya-manya jigajigai a jami'an tsaronsa. Wanda wato Netanyahu ya gana da waɗannan manya-manyan wato jami'an tsaronsa ne ba don komai ba, sai don wato batu akan hukuncin da za su yanke akan game da wato ci gaba da wato wannan yaƙi ko kuma wato tsagaita wuta. Wanda babu shakka a yanzu haka ofishin na cewa an yanke wato wannan hukunci ne bayan bayanan wato da Isra'ila ta samu daga wato shugaba da akan wato wasu bayanai da wato Isra'ila wato ta samu daga masu wato shigo da tsakani wato kan daftarin wato Amurka ta wato gabatar na wato sakin sauran wato ƙasar. Wanda a yanzu haka wato ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa a wannan wato daftari na wato kashi na biyu za a saki wato Isra'ilawan da wato ke hannun wato ƙungiyar Hamas a yanzu haka, da kuma wato rabin wato waɗanda suka mutu. Wanda babu shakka ka san cewa waɗannan batutuwa su ne suka jawo wato Isra'ila ta ƙi wato barin wato yankin Gaza, wato musamman Falasɗinawa su shaƙata. Domin babu shakka Isra'ilan a wannan lokaci tana buƙatar wato mutanenta, sai dai wato ƙungiyar Hamas ɗin ta ƙi wato sakin wato mutanen da ke hannunta. Idan kuwa muka koma batu akan wato ƙasar Amurka a yanzu haka, wanda wato bayanin da wato Donald Trump a yanzu haka ya ƙaddamar shine Amurka za ta ƙaddamar da wato wasu sababbin hare-hare kan wato sansanonin wato 'yan tawayen Houthi da ke wato ƙasar Yemen, wanda wato shugaba Trump ɗin a wannan lokaci ya yi wannan bayani. Kuma shugaba Trump ɗin ya ƙara da cewa wannan shine hari da Amurka ta kai wato mafi girma tun bayan wato komawar wato shugaba Trump wato akan karagar mulki a wannan shekara. Wanda babu shakka tun bayan wato dawowar da shugaba Trump ya yi na wato ɗanewa kan shugabancin wato shugaban wato ƙasar Amurka, ba a taɓa kai wato hari mafi girma kamar wannan wanda wato ƙasar Amurka ta kai wa wato mayaƙan wato 'yan tawayen wato Houthi ba. Wanda aƙalla wato mutane 23 rahotanni suka ce an kashe a Sana'a, a wato arewacin wato lardin wato Sada. Wanda kuma kawo har yanzu shugaba wato Donald Trump ya yi gargaɗin cewa wato Amurka za ta ci gaba da kai wato farmaki har sai wato mayaƙan Houthi sun daina wato kaiwa wato jiragen ruwan ƙasar wato hari. Wanda yanzu haka shugaba Trump ɗin ya tabbatar da cewa ba za su daina kai wannan hare-hare ba har sai wato mayaƙan wato Houthi sun daina kai wato munanan hare-hare wanda wato yake jikkata mutane da kuma wato kashe mutane. Wanda kuma Trump ɗin ya tabbatar da cewa ƙasar Amurka za ta ci gaba da kai wato hare-hare har sai lokaci ya yi da wato Houthi za ta tabbatar da cewa ta haƙura da wannan hare-hare da take kaiwa, wanda kuma yake sanadiyar wato kashe fararen hulunan da ba su ji ba ba su gani ba. Wanda duk irin wannan abubuwan suna faruwa, kuma shugaba Trump wannan wato irin daidaita ƙasashe yana daga cikin wato alƙawurkan da ya ɗauka a lokacin wato yaƙin neman zaɓensa.
Wanda yake tabbatar da cewa dukkan wata ƙasa da take fama da wato batu akan wato rikici na wato kashe-kashe da kuma wato ta'addanci da kuma wato faɗan ƙabilanci, shugaba Trump ɗin ya ɗauki alƙawarin wato daidaita wato waɗannan batu, wanda a yanzu haka an samu wato nasarar wato tsagaita wuta a yankin na Gaza, kamar yadda a yanzu haka ake samun wato nasara na wato tsagaita wuta a wato faɗan da ake yi tsakanin wato gwamnatin wato shugaba Zelensky, wato ƙasar Ukraine kenan, da kuma wato ƙasar Rasha na wato Putin. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu.